واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasinmu da ya gabata muna bayani akan samari da abin da ya shafi samari. Mun yi bayanin irin samarin da suka ba da abubuwan mamaki a tarihi. Sannan mun ɗan fara bayani, mun kusa gabawa a wancan lokaci, lokacin mu ya ƙare. To a wannan za mu ɗora akan abubuwan da ya kamata samari su zama sun san meye aikinsu a kansa a rayuwa. Babu shakka ku samari, Allah za a gode muku saboda shi ya halicce ku, sannan kuma ya sa muku kuna da wani babban aiki a rayuwa. Babban aikin nan ba ku kaɗai ba, dukkan mutumin da yake yana rayuwa irin ta addinin musulunci, ya yarda da addinin musulunci shine addininsa, to wannan wajibi ya hau kanku. Amma an keɓance ku da bayani ne saboda ku kuna da wani matsayi na musamman. Ku tuna cewa Allah ta'ala ya zuga ku, ya kwarzanta lamarinku a cikin suratul Kahf, yayin da suka gudu wannan samari daga bautar gumaka da wani Allah ba Allah ba. Su waye? Su samari ne. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah madaukakin sarki ya ce wa'annan da suka wani abu samari ne, wanda Allah ta'ala ya ce sun yi imani da ubangijinsu, muka ƙara musu shirya kuma ji Allah. Don haka ne ku samari, a yau kana matsayin saurayi, ka tsaya ka binciki kanka: menewa kaina, menewa al'ummata, menewa ƙasata, menewa jama'ar duniya? Abin da ya kamata da saurayi mai tunani ya kamata ya rinka tambayar kansa kenan. Da farko dai mu sani cewa Allah ya halicce mu ne don bauta. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan an halitta mu dan bauta, sannan Allah sai bai ba mu mai bautan nan akan kanmu ba mu zaɓi abin da muke so, a'a, ya ba mu tsari. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da haka ne Allah ta'ala ya halicce mu, ya halicce ku samari, ba dan komai ba sai dan bauta masa. Sannan da ya halicce mu dan bautan nan, Allah ya ce duk mutumin da ya nemi wani abu ba addinin musulunci ba, to Allah ya ce ba zai karɓe shi ba. Wanda ya nuna maka cewa mun ji a ce misali kai musulmi ne, to dole kuma ka yi abin yadda Allah maɗaukin sarki ya turo manzansa da shi. Allah ya ce wa ma atakum rasulu fa khudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ta abin da manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, to shi za ku riƙo da shi, abin da ya hana ku ku hannu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa yana faɗa a cikin hadisinsa, ma'anarsa yana cewa da abin da na umarce ku da shi ku zo da gwargwadon ikon ku, abin da kuma na hana ku ku hannu. Wato anan hani, in an hana ka abu, Ana so ka bar shi ne. An ce kar kai ƙarya, to kar kai ƙarya. An ce kar kai zina, to kar kai zina. An ce kar ka sha giya, kar ka sha giya. An ce kar kai maɗigo, kar kai maɗigo. An ce kar kai luwatsi, kar kai luwatsi. An ce kar kai fashi, kar kai fashi. An ce, an ce, an ce duka. An ce karki sha giya, an ce karki sha ƙwaya, an ce karki gulma, an ce karki zinɗe, an ce karkai haɗa rigima, an ce karkai abin da duk abin da aka ce karkai, an ce karkai ne. Allah ce annabi ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Abinda na hane ku, na umarce ku da shi, to ku yi gwargwadon iko. Bi ma'ana shi ba a ce suka yi shi complete 100% ba, amma abin da aka ce ka bashi, to ka bashi ne ga baki ɗaya. In an ce umarni an hana ka, to an hana ka ne, kai zama ka ɗauki hannunka, ka zama off, ba ka yi wani abu. Saboda Allah ya san za ka iya bari, za ka iya bari. Da haka aka ce in an ce ka bari, to ka bari gaba ɗaya. To kai saurayi, an ce ka bar abu, ka bar shi, domin rayuwarka tana tashi ne a haka za ta ginu har ka zama mutum nan gaba. Kuma duk mutumin da ya girma akan abu, an ce man shabba ala shay'in shaba alai. Duk mutumin da ya tashi yana ɗan ƙarami akan abu, to zai tsufa da shi. Haka ake so a matsayinka na saurayi, in azumin Ramadan ya zo, ka yi ƙoƙari a ganka a masallaci, ka yi ƙoƙari kana ta yawan karatun Alkur'ani, ka yi ƙoƙari kana sadakoki, ka yi ƙoƙari kana sada zumunci, ka yi ƙoƙari kana sulhunta tsakanin masu rigima da junansu. Haka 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 za ka girma har shekarunka su kai yadda za ka gani abin ya zama jininka, ya zama jikinka. Sannan ku samari, an halicce ku don ku yi Allah biyayya, ku bi dokokinsa. Allah ce innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah ya ce majibincin lamarin ku dai ku ya ku jama'a, Allah da manzansa da kuma da suka yi imani. Su waye su? Wanda suke tsaye da sallah, suke fada zakka, suna ma wato sai aka ce kuma wa hum raki'un, bi ma'ana aka kuma kawo wani juz'i na sallah dan a nuna maka kamar yadda ake cewa dhikrul khas ba'da al'am lil inaya. Wato an ambaci, an ce yuqimuna sallah, sai kuma a ƙarshe aka ce wa hum raki'un. Wato ana nuna maka suna lazimtar wannan sallar, ba sa wasa da ita. Allah ya ce duk mutumin da ya jibinci Allah, ya jibinci manzansa da wanda suka yi imani, to babu shakka jama'ar Allah su ne masu rabauta. Abin da Allah ya jibinta muku ya ku samari shi da fahimtar addininsa, da tabbatar da addininsa, da ainihin wato yada addininsa a rayuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau aya. Sannan wannan abubuwa da muka ambata ba za su faru ba ga ku samari sai sun kun haɗu, sai kun sifantu da sifofi, wato basic sifofi wanda suke kamar guda biyar. Na farko, imanin ka ya zama mai ƙarfi, ba abin da yake rusa shi. In Allah jarrabe ka, ba ka fitinuwa da wannan jarraba kai fushi, domin duk lokacin da aka yi maka jarraba, aka jarrabe ka, ka yi haƙuri, to shi kenan Allah ta'ala zai baka ladan wani abu, kuma abin zai wanyan maka da shi. Na haka ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa abun mamaki ga al'amarin mumini, al'amarin mumini dukkansa alheri ne gare shi, kuma mai samun wannan abin sai shi mumini. Yace idan abin alkhairi, abin farin ciki ya same shi, zai gode wa Allah, to kuma hakan shi ne daidai gare shi. Sannan idan abin sharri ya same shi, zai haƙuri.
Kuma wannan shine daidai gare shi. Haka ne Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Dama dai wanda ake ce musu mu'minai, ya kuma samari, su ne suka yi imani da Allah da manzansa, sannan ba su yi wata wata ba, ba a samu rawa ba a cikin imaninsu, sannan suka yi jihadi fi sabilillah. Jihadin nan da dukiyarsu ne, jihadin nan da kawunansu ne, jihadin nan da iliminsu ne, jihadin nan da influence ɗinsu ne, jihadin nan da komai nasu. An ce jihadi shine duk abin da kasan zaka iya kaddama wa al'umma su samu kwanciyar hankali, su samu jin daɗi, sai addinin cikin nutsuwa, ana kiransa jihadi. Don haka ne ya kai ɗan uwana saurayi, idan Allah ta'ala ya baka wata idea, ya baka wani tunani, kai ƙoƙari kai sharing, ka yaɗa wannan idea mai kyau a tsakanin gungun irinku. Amma ka tabbata wannan abin da kake yaɗawa abu ne mai kyau, ba kamar yadda wasu suke yanzu ba, a ta yaɗa jita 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 saboda ana social media. Sifa ta biyu, ya zama mutum ne mai ikhlasi, ikhlasin gaske, ba ikhlasi na biri boko ba. A gaban mutane in ka tashi sallah ka zawwaka ta, Allahu akbar, ka ɗame, ka gyara, amma kuma aka je gefe da kai sai Allah, sai kai koton kociya, wanda bai dace ba. Allah ya ce wa umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyima. Ba a musu umarni ba face su bauta wa Allah shi kadai, suna masu karkata ga barin shirka, suna masu daidaito akan hanyar daidai, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Wa'annan masu yin haka su ne masu hanya da ake cewa hanya madaidaiciya. Na haka ne ba kawai za ka ga mutum yana aikata abu wani ka kama yi, kuma sai kai shi da dalili da hujja. Idan ka ga ina abu, tambaye ni. In daga kana abu, kai ma tambaye ka. Yin haka shi da zai saka mu rinƙa yin abu da hujja, kuma da Allah ta'ala zai yarda da ainihin abin nan aikinmu. Saboda yin abu ba hujja ba dalili hatsari ne, hatsari ne, hatsari ne. Na haka wani mai hikima yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Yace ɓanna mai girma, ɓanna mai girma, malami mai sani amma mai rusa addini, wato mai abin da ya ga dama, mai wa addini su ci burutsu. Wanda ya fi wannan sharri kuma shine jahili mai ibada. Jahili mai ibada, jahili mai ibada ainihin wato ya fi kowa sharri. Domin idan jahili mai ibada ana binsa, to bata aiki da mai rai ba dalili. An nuna mun cewa mun zo za mu je hutun lokaci ko lokacin hutun rabin lokaci. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu basira, ya sa mana ƙoƙarin bayyana wa 'yan uwan samari da muke abin da zai amfane su a duniyarsu da lahirarsu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kalkaje ko ina, za mu dawo.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره فلا